Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa. ‘Yan uwa musulmi mumunai, maudu'in mu yau yana bayani ne akan hatsarin riba da haramcinta da uquba da Allah maɗaukin sarki ya ɗora wa riba a nan duniya da lahira. ‘Yan uwa, a wannan zamanin da muke ciki riba ta yawaita, har ka iya cewa mai amfani da kasuwanci ko kuma mai amfani da banki, ma'aikacin gwamnati ne ko ɗan kasuwa ne ko ɗan kwangila ne, kaɗan daga cikin mutanen da za ka samu ba sa mu'amala da riba. Wani ya sani yake yi, wani bai sani ba. A duk da haka babu uzuri, ka sani baka sani ba, riba riba ce, haram haram ne. Allah ya kiyaye. ‘Yan uwa, dalilai da dama sun zo na haramta riba da bayyana uqubarta. Kuma riba, ‘yan uwa, shine ƙarin kuɗi da za a yi a mu'amala ta huskar da shari'a ta hana wannan ƙarin kuɗin. Malamai sun kasa ta gida uku. Da akwai ribal fadl, wanda a nau'i'ika ne na wasu ababe wanda shari'a ta hana yin ƙari a tsakanin junansu ya juna, kamar alkama da alkama, ko mun rashin kyan ɗaya da kyan ɗaya ba a ƙarawa. Ana kiyasi akan haka shinkafa da shinkafa, hatsi da hatsi, dabino da dabino da makamantansu. Haka zinariya da zinariya, azurfa da azurfa. Yau da dama za a ga mutum in zoben shi ko makamanta haka na azurfa ya tsufa, sai ya kai wa mai sai da sabo, sai su yi turok a yi ƙari. Wannan haramun ne, riba ne. Sai dai ka saida mishi naka, sannan kuma hallo sai ka saida shi. Haka game da dabino manzala sabai ya shirya, wannan shine ribal fadl. Sannan kuma hallo da akwai riban nasi'a. Mu yi kasuwanci da kai, in saida ma abu, tunda kuɗi ba yanzu zaka bani ba, sai in ƙara maka kuɗi. Kamar irin su fayandi da ake yi, mutum zai ɗauko kaya kaza yake saidawa, tunda bashi ne zai rarrabawa, to sai ya ƙara kuɗi. Kaga wannan duka na shiga cikin riba. Kamar irin kasuwanci da ake yi, mutum yana buƙatar ya samu kuɗi, bai'ul ina, wanda yana da hotuna su huskoki kala-kala. Mutum yana buƙatar kuɗi, sai ya je gurin ɗan kasuwa ya sayi misali buhun shinkafa ɗan kilo 50, ya saye shi jika 30, sai ya saida wannan ɗan kasuwa, ya saida mishi jika 20. Shi daman yamcen jika 20 yake so. Kenan ka saya a gurin shi jika 30, kuma ka saida mishi jika 20, to wannan jika 10 da ta hau sama riba ce ya ci. Kai da ka bashi da shi da ya amsa, dukan hukun dirbiya cikin haram. Irin wannan huskokin da akwai a bashi shika na banki da yawa, nafsin wannan huska, mutum na buƙatar kuɗi, ya ce banki siyo min kaza bashi. In ya siyo ma, sai ka ce banki sai damun kuɗin da ke buƙata da makamantan haka. Mafi yawa kusan ƙa'ida ce a ɓangaren banki, duk bashin da aka baka babu fi sabilillahi, babu dan Allah, ya an ƙara ma kuɗin ruwa riba. Kaga ɗan kwangila ya je ya ɗauko kuɗin riba. Kaga ma'aikacin gwamnati ya ɗauki kuɗin riba dan ya sayi layya ko makamantan haka, ko dan ya yi wasu mu'amalar shi. Kaga mutum dan ya sayi mota ya je ya ɗauko kuɗin riba. Kaga mutum ya ce wallahi ina cikin darura, gida nake so in gina, in na biya albashi na ba na iya gina gida ba, sai ya je ya ɗauko riba, riba ta banki, ya zo ya gina gida. Duka riba riba ce, haram ne. Allah kiyaye. A wannan lokacin Yahudawa sun ɗauki aniya, yanda siffar suke cin riba, sun ɗauki aniya duk duniya kowa sai sun sa shi tilas ya ci riba. Har gwamnatocinmu za su dinga sa maka tilas sai ka je ka ɗauko riba, saboda Yahudawa sun kama ko'ina. To wannan mutum ya kiyaye. Bakin gwargwado ka yi ƙoƙarin nisantar kuɗin haram, bakin gwargwado ka nisanci abin da ya shafi kuɗin riba, domin riba bai da albarka, babu alkhairi. Sannan kuma lo da akwai ribal qard, ita riba ta bashi, ka ɗauki bashi a ƙara maka, kamar yadda ma'aikaci yake yi, sai ka je ka ɗauki bashin miliyan 10, sai a dinga hudda da kaɗan kaɗan a cikin albashinka. Ko kuma kana son moto, ka ce ba banki ina so ka siyo min moto, ka dinga hudda da kaɗan kaɗan a cikin albashina. Ana sai da moto jika 500, sai ya ƙara maka ya sai da ma shi jika 700. Wannan jika 200 da ya ƙara ma riba ce, kai ka ba da kuma shi ya amsa ya ce. To don haka mu kiyaye. Kuma alhamdulillah, mutum ba ya ce ba ai tilas ne in ka ajiye kuɗi a banki ko zaka Zamto ma'aikaci ne kana ɗaukan kuɗi a banki dole sai ka ci riba, sai in ka so. Kai da kanka ne kake zuwa ka cike demand, ka cike nema kana so a baka wannan bashin. In baka so ba ka ɗauka. Kenan babu wani, a da ana wa malamai wayo a ce ai tilas ne in dai ka ajiye kuɗi a banki sai ka ci riba, sai ka yi waye, sai ka yi waye. A'a, sai in ka so ne da kanka kake zuwa ka yi layi, ka bi layi, ka jira dejan banki ya zo ya kira ka ɗaya bayan ɗaya, ka cike takarda, ya dinga maka hanya hanya, wala Allah ya ka ba da cin hanci ma za a baka kuɗin riba. To Allah kiyaye, riba haramun ce, tana da hatsari. Allah maɗaukin sarki ya bayyana cewa mai cin riba ranar tashi alkiyama zai taso yanda ka san aljannu sun hau kanshi, yanda ka san mahaukaci haka zai tashi yana yi yana faɗuwa, yanda ka san mutumin da aljanni ya buge shi. Bayan ya taso daga kabari bai san ina zai dosa ba. Wannan ukuba ce ta mai cin riba. Sannan kuma hallo makomashi ita ce wuta. Sannan Allah maɗaukin sarki ya bayyana ƙarara cewa ya halitta kasuwanci, riba kuma haramun ne qat'an. Idan baka da wani uzuri. Shi yasa riba na daga cikin hukuncin da Alqur'ani ya bayyana shi ƙarara. Babu sai an yi kwana an yi kwana malamai su ce ta hanyar wannan dilala, ta hanyar wannan dilala. Ƙarara hukuncin shi yaƙini haramun ne, haramun ne. Ɗan uwa, riba in ta hau kan dukiya, in kana da miliyan 20 na halak, ka ɗauko riba ta jika 100, kai ta jika 5, wallahi tana hudda albarka wannan dukiyar taka. Allah maɗaukin sarki ya ce duk wata albarka da alkhairi na dukiya tana huta idan riba ta shiga ciki. Sannan kuma abu na gaskiya na sadaka da sauransu Allah yana tattala shi. Sannan kuma hallo manzo Allah sai ya ce duk mutumin da yake ɗaukar riba, ita daɗi gare ta, in ka ɗauka sau ɗaya kakka yi tunani wai shikenan, wallahi ƙara maka zai, kuma kullum za su dinga ma message kiliyar ɗinsu ne. In ka ɗauka sau ɗaya sai an ƙara maka. To riba daɗi gare ta, ɗanɗano gare ta. To manzo Allah ya ce duk mutumin da yake ɗaukar riba ƙarshen al'amarin shi shine zai zamto bai da komai, babu albarka, babu dukiya. Nawa za a ga ma'aikaci yana ɗaukan jika 700, amma ka ga a unguwa ana gudun shi don cin bashi. Yana ɗaukan jika 700 albashin shi, amma ya ji ya ɗauki bashishshika na riba, ƙarshe bai huce ba jika 100 ake bashi a albashin shi, bai huce ba jika 200, duk ya ji ya ɗauki bashishshika na riba. Shi yasa duk mutumin da ya fara ɗaukar riba ka ce a'a wallahi aure ne zan yi, bari in ɗauka. In ka ɗauka kana buɗe wannan ƙofar ka riga ka shiga, he gyaran Allah. Da dama mutane an kore su a aiki dalilin bashishshika sun musu yawa. Da dama masu kuɗi nawa wanda suka ɗauko bashin banki don su zo na riba, don su zo su shiga kasuwanci ko su je su yi wata kwangila ko makamantan haka, ƙarshe ya zamto asara ne, sun talauce. Abun kunya ne a ce yau ka haɗe ka mutu, gida kaza gida kaza banki ya kama, kai ɗan riba ne, ana makokinka, wani yana haɗa alkhairinka, amma a ce su tona maka asiri a ce bashi banki ya kama kaza ya kama kaza, kenan kai ɗan riba ne, al'umma suna ji. Abun kunya ne ana ganin ka mutumin kirki a cikin unguwa, amma a dinga zana gidanka kaza can an kama, gidanka kaza can an kama, duka riba ce, kowa ya san riba ce ka ɗauka. Haka wannan musiba ce, Allah kiyaye. Duk mai yin wannan mu'amalar yayi ƙoƙarin kiyayewa. Sannan kuma mai ƴan uwa, barin riba shine haƙiƙanin imani. In dai kayi imani da Allah shine abin bautarka, shine wanda in ya umarce ka dole ka bi. Kayi imani da Allah, kayi imani da addinin musulunci shine addininka, kayi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne a gare ka, to bar cin riba. In ko kana cin riba za ka yi koyi ne da Yahudawa. Su ne suka huddo wannan tsarika na bankina don su sanya dukkanin al'umma cikin riba, saboda su sun san lalatattu ne, so suke kowa ya lalace. Sannan kuma hallo ci gaba wajen cin riba, ci gaba wajen cin riba yana sa ka yi huto na huto da Allah. Allah ya ce duk mutumin da bai bar cin riba ya shirya yaƙi, zan yi yaƙi da ni da shi, kuma manzona zai yaƙi da shi. Ka iya yin yaƙi da Allah, ka iya yin yaƙi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da rindin shi. To ka san da cewa idan kana cin riba ko mun karancinta, wallahi yaƙi ne ka ƙulla tsakaninka da kai da Allah. A cikin nassi na Alƙur'ani ƙarara haka Allah maɗaukakin sarki ya bayyana. To in ka tuba, kuɗin da ka riga ka ɗauka na riba wanda ka riga ka tuba ka bari, to wannan wanda ka riga ka samu Allah ya ce an yahe maka, amma kada ka ƙara. In ko ka ƙara ka zan cewa zalunci da kake yi, Allah kiyaye. Sannan ƴan uwa, Dukkanin wanda yake mu'amala ta riba, manzon Allah sallallahu alaihi ya tsine mishi. Manzon Allah sallallahu game da masu mu'amala ta riba da ya tsinewa nau'ikan mutane guda biyar. Na fari, manzon Allah ya tsine ma akilu riba, mai cin riba, wanda zai baka riba ka bashi ƙarin. Manzon Allah sallallahu ya tsine mishi. Sannan kuma hallo mukiluhu, wanda ya ba da riba. Kai kaka ce a ni ai ba da ne, to wanda ya ba da riban ma manzo Allah sallallahu ya tsine mishi. Sannan wa katibu, wanda ya rubuta, secretary ɗin da ya shaida ya rubuta takarda an baka riba, shi ma manzo Allah ya tsine mishi. Sannan kuma hallo wa shahidaihi, mutane guda biyu wanda suka yi shaida akan an baka riba, to shi ma manzo Allah ya tsine mishi. Shi yasa an zaka nemi sana'a ka san wace sana'a zaka yi. Allah kiyaye. Ɗan uwa, manzo Allah sama ya bayyana cewa riba tana daga cikin ababe guda bakwai wanda suke hallakawa, wanda manzo Allah da ya zano sihiri da shirka da sauransu, daga cikin abin shine riba, cin riba yana daga cikin abin da yake hallaka mutum a duniya da lahira. Ɗan uwa, riba tana da girman zunubi. Manzo Allah sama yake cewa riba daraja mataki matakinta shine mataki 73 gare ta, girma girman zunubinta. To mafi karanci, manzo Allah ya ce na girman zunubi na riba mafi karanci shine kamar mutum ya je yayi zina da ma'aihiyar shi. Kalli laihin ka je ka yi zina da ma'aihiyarka, to mafi ƙarancin laihin riba shine kamar ka je ka yi zina da ma'aihiyarka. Ba ka yi zina ba kawai, da ma'aifiyarka. Ka yi zina da ma'aifiyarka a gaban mutane ana tsine ma, to mafi ƙarancin zunubi na riba shine mutumin da ya je zina da ma'aifiyar shi. Shi yasa riba babban musiba ce. Malamai suke cewa duk mutumin da yake cin riba zai yi wahala ya gama da duniya lahira, zai yi wahala ya yi kyakkyawan mutuwa. Kaga wannan babban musiba ce, Allah kiyaye. Sannan kuma Allah manzo Allah ya bayyana cewa riba, dirhami ɗaya na riba, kamar ka ce jika guda ta riba, mutum, manzo Allah ya ce mutum ya ci kamar jika guda ta riba, ya ci kamar jika guda ta riba, ya san kuɗin riba ne ya ci, daidai yake da ya je ya yi zina sau 36 zunubinta. Kaga riba ba ƙaramin laifi ba ne ba, ba ƙaramin zunubi ba ne ba, Allah kiyaye. Sannan kuma hallo riba tana jawo musiba da bala'i da rashin arziki, tana jawo yaduwar rashin lahiyoyi, tana jawo yaduwar azaba ga al'umma. ‘Yan uwa, wannan ita ce riba da musibin da ke da kwai a ciki da manya-manyan zunuban da aka tanada ma mai cin riba. Mu yi ƙoƙarin kiyayewa, mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma mu yi ƙoƙarin yin addu'a: ya Rabbi, ya Ubangiji Allah, kada ka sa mana talaucin da za mu buƙaci haɗa cikin riba. Ka yawaita yin wannan addu'ar da manzo Allah sai yake cewa: Allahumma aghnini bi halalika an haramika. Ya Allah, ka wadatar da ni da halak ɗinka game da in bar zuwa abin da yake haramun. Allahumma aghnini bi fadlika amman siwak. Allah, ka wadatar da ni da fadalarka game da wanda yake ba kai ba. Fadalarka nake buƙata, ba fadalar wani ba. Kuma hallo ka dinga yin wannan addu'o'in da dama wanda Allah zai sanya maka kana'a da kwanciyar hankali akan ka bar ɗaukan kuɗi na riba. Wani zai iya cewa ai mu'amala ta ce, duniya ce, dole he da haka, a kwangila ce, an ce dole he ka kawo lamanin banki ko makamantan haka. To sai ka auna wannan kuɗin da zaka samu da lahirarka, wanne yayi alkhairi a gare ka, wanne yayi ka kiyaye. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Abinda muka faɗi daidai, Allah sa shi mai zana sa ta mu. Abinda muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Allah muna ɗauka, Allah ka wadatar da mu da halaka ɗinka game da barin yin aiki na haram. Ya Allah, muna ɗauka, Allah ka buɗe mana ƙofofi na arziki na duniya da lahira, ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka yi mana kyakkyawa a nan duniya da lahira, ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka gafarta ma malamanmu wanda suka rasu, wanda suke da rai Allah kiyaye su, Allah tabbatar da digadigansu, Allah sanya albarka ga zuriyarsu. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah ka gafarta ma ma'aifanmu wanda suka rasu, wanda suke da rai Allah ka tabbatar da digadigansu, ya Rabbi ya Ubangiji. Allah, marasa lahiya Allah ka ba su lafiya, ya Rabbi ya Ubangiji. Allah, mu bayu ne zuwa gare ka, muna da buƙatu na alkhairi, Allah ka biya mana wa'annan buƙatun na alkhairi. Ya Allah, dukkanin mugun abu da abu mummuna Allah ka ture mana shi, ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka sanya albarka da alkhairi ga wannan al'umma taka, al'ummar Nijar, ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka sanya wannan damuna da take zuwa damuna ce ta albarka da alkhairi da buɗin arziki, ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka ba mu ruwa daidai gwargwadon ƙarfinmu, ya Rabbi ya Ubangiji, ruwa mai albarka. Allah mai ɗauka, Allah ka gafarta mana, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ka kare mana wannan ƙasa ta mu, ƙasar Nijar. Allah ka kare mana shugabannin mu. Allah ka haɗa kansu akan ayyuka na gari na ƙwarai. Ya Rabbi ya Ubangiji, Allah ka kare mana jami'an tsaro dukkaninsu, Allah ka kare mana su ya Rabbi ya Ubangiji. Allah wannan ƙasa tamu ka kare mu ta kowane ɓangare. Waɗanda suke nufin wannan ƙasa tamu da mummunan manufa, Allah ka maida musu manufa, Allah ka tona musu asiri ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka maida musu manufarsu ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ma ya Allah, Allah ka kare mu ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka kare mana addinin nan namu ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka sanya albarka da alkhairi a rayuwarmu ya Allah. Muna Allah, Allah ka tabbatar da mu da digadigan mu akan ayyuka nagari na ƙwarai. Allah ka tabbatar da digadigan mu akan wannan addini. Allah ka sanya mana hanya aljanna ita ce hanyar mu ya Rabbi ya Ubangiji. Dukkanin hanyoyin da sukan iya kai mu wuta, Allah ka kare mu ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka mana buɗin alkhairi da albarka ya Rabbi ya Ubangiji. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Aqimus salah.